العالمين. Tana yi? Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu ci gaba da karatun Ashifa bayan hutu saboda tafiye-tafiye da muka yi ta yi. Ko da yake kasancewan yanayin da ƙasa take ciki yanzu yanayi ne na shirye-shiryen zaɓe, ina ganin ba zai zama abu mai kyau, duk da ba abin da ba a sani ba ne, amma mu dinga maimaita tunawa juna. A lokaci da za mu ci gaba da gina zaɓe ko wanda za mu zaɓa a kan maslahar mu ta kanmu, watan amfani na ni kaina, ina sa ran in an sami gwamnati zan sami mukami, ko ina sa ran in an sami gwamnati wane nawa zai sami mukami, ko ina sa ran in an sami gwamnati zan sami kwangila saboda zan zama makusancin manya. Lokacin da za mu ci gaba da wannan wasan da mustaqbal na rayuwan 'ya'yanmu da jikokinmu ya kamata ya wuce. Idan ba mu wa'aztu da duk abubuwan da suka yi ta faruwa a tarihi har zuwa yanzu ba, to ba mu da lokacin da za mu wa'aztu. Yana daga cikin abin da za ka ji mutane sun saba faɗi, a su riƙa cewa sun tura ta tafi ta bar su. To dama a gaskiya duk motar da ka tura, wato duk siyasar da ka tura ta tafi ta barka, to abin da ya dace da kai kenan dama ta tafi ta barka, domin ba ka tura ne don kishin al'ummanka ba, ba ka tura ne don kishin ƙasanka ba, ka tura ne don kai kanka me za ka amfana da shi. Da saboda haka abin da ya dace da kai shine wannan sakamakon da ka samu. Da haka yan uwa, lokaci yayi da za mu yi ƙoƙari duk lokacin da za mu yi zaɓe, tun daga kansila har shugaban ƙasa, kullum mu ɗauko wato maslahan al'umma, maslahar ƙasa, mu ɗauko ad-darurat ɗin nan guda biyar wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shari'a don kiyaye su, ya kawo kowane tsari a rayuwa ma don kiyaye su: addini, rayuwa, dukiya, hankali, tsatso, bi'a, environment, da abubuwan da suke bayan darurat ɗin ko na kamaliyat da tahsinat ko tahsiniyat, duk mu riƙa kawo su, mu ga wane ne ko wani wace majmu'a ce muka fi zaton za su iya samar mana da wannan gwargwadon ijtihadinmu. To shi kuma a shari'a, idan kasancewan wane shine ya fi dacewa, sai ka sauka da gangar saboda san rai zuwa ga wanda ka san ba shi ya fi dacewa ba, to wannan fa saɓon Allah ne, laifi ne, kuma cin amana ne cikin shaida da sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi bawa a kansa. Kuma dacewa, kamar yadda muka ce, ba dacewan wanda zai amfane ka ba, a'a, dacewan wanda zai tabbatar da waɗannan abubuwan da ake assasa shugabanci da jagoranci cikin al'umma saboda su. Za mu ci gaba da wannan maganan, ba za mu gushe muna yi ba, saboda wajibi ne mu ta tunawa kanmu, ko Allah subhanahu wataala zai ba mu iko mu kyautata zaɓa a lokacin da za mu zaɓi wakilai, mu kyautata zaɓe a lokacin da za mu zaɓi shugabannin da za su shugabance mu, mu zaɓi mutanen da iyakan ijtihadinmu muka san su ne za su yi wa ƙasa adalci. Kuma na sha faɗa, zaɓe da gina shi akan jam'iyya Ka zaɓi shugaba ɗan jam'iyya kaza, gwamna ɗan jam'iyya kaza, sanata ɗan jam'iyya, watan wata jam'iyya mu'ayyana ita ce jam'iyya mai kyau ko mai gaskiya, sauran jam'iyyu ba daidai ba ne. Wannan ma'auni ne na ƙarya, ma'auni ne mare asali, ma'auni ne wanda ba na gaskiya ba. Kuma mafi ƙarancin abin da zai tabbatar maka da rashin gaskiyansa shine tsalle-tsallen waɗannan wakilan daga jam'iyyun zuwa wasu jam'iyyu. Shi wanda kake ganin yana cikin tsarkakakkiyar jam'iyyan ɗazu da safe ko yanzu da la'asar, ɗazu da safe yana cikin najastacciyar jam'iyyan da kake kira najastacciya, kuma gobe da safe ba a san a ina zai wayi gari ba. Don haka kawai ma'auninka ya zama shi kanshi wannan mutumin, menene nagartansa, menene kyakkyawan zatonka da zai yi wa al'umma adalci, zai yi wa ƙasa adalci, zai abin da ya kamata. Ka gina zaɓenka akan wannan, bashi aƙalla kana da amsa gobe kiyama a wajen Allah subhanahu wataala, domin duk abin da bawa yake yi Allah subhanahu wataala zai tambaye shi akai ranar kiyama. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya datar da mu akan zaɓen shugabanni wanda za su zama dalilin ci gaba ga al'umma, wanda za su zama dalilin ci gaba ga ƙasa, wanda za su zama dalilin dawwaman zaman lafiya da ɗaukaka da hauhawan tattalin arziki da sauƙin rayuwa da ci gaban al'umma. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko ya sayyarar da mu, ko da wannan zai zama saɓanin soye-soyen rayukanmu, saɓanin mu namu maslahar ta kanmu da abin da mu zai amfane mu. Muna fatan kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu ma mu amfana da wannan zaɓen da za mu yi, kuma zuri'anmu, 'ya'yanmu da jikokinmu ya zama wani harsashi ko ci gaba da dasa a foundations na ci gaba ga ƙasarmu da al'ummanmu. Muna cikin karatun littafin Ashifa, an ce za mu tashi a cikin faɗin Alƙadi Iyad, Allah ya ƙara masa yarda. Wa fi ba'd turuqihi an Ibn Ishaq: wala sakhibin fil aswaqi, wala mutazayyinin bil fuhshi, wala qawwalin lil khana, usaddiduhu li kulli jamilin, wa ahabu lahu kulla khuluqin karimin, wa aj'alu as-sakinata libasahu, wal birra shi'arahu, wat taqwa damirahu, wal hikmata maqulahu, was sidqa wal wafa'a tabi'atahu, wal afwa wal ma'rufa khuluquhu, wal adla siratahu, wal haqqa shari'atahu, wal huda imamahu, wal islam millatahu, wa ahmad ismahu, wa ahdi bihi ba'da ad-dalala, wa u'allimu bihi ba'da al-jahala, wa arfa'u bihi ba'da al-khamala, wa usammi bihi ba'da an-nukra, wa ukthiru bihi ba'da al-qilla, wa ughni bihi ba'da al-aila, wa ajma'u bihi ba'da al-furqa, wa u'allifu bihi bayna qulubin mukhtalifa wa ahwa'in mutashattita wa umamin mutafarriqa, wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Watan a wani su turuq na wannan hadisin wanda aka ruwaito daga Ibnu Ishaq, Muhammad ibn Ishaq sananne ne, tabi'i ne, a wanda yake al-Imam al-Bukhari da Muslim duk sun ruwaici hadisinsa, ko da yake al-Imam Malik an sani akwai saɓani mai ƙarfi tsakanin shi da Imam Malik, shi Muhammad ibn Ishaq. Amma dai wannan cikin irin abubuwan da ba a waiwaya ne, saboda wato tajrihin al-Imam Malik gare shi tajrihi ne wajihi mai asali, to amma dai bai hana malamai sun karɓi hadisinsa ba, ko da yake a cikin hadisansa akwai ɗan wasu abubuwa da ake magana a kansu. To a wannan hadisin, kamar yadda shurrah ɗin Ashifa, kamar yadda muka sani, Ibnu Abi Hatim ya kawo shi a cikin tafsirinsa, a cikin tafsirin Suratul Fath, wato yake cewa wala sakhibin fil aswaq, watan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, can an ce laysa bi fazzin wala ghalizin wala sakhabin a riwayan Bukhari, ko sakhabin ko sakhabin bisadi au bisini. To a nan wannan riwayan sai aka ce wala sakhibin, duk dai ma'anansu ɗaya, watan ba mai ɗaga murya ba ne a kasuwanni, mai ba mai hayaniya ba ne a cikin kasuwa. Masu hayaniya a cikin kasuwa adatan su ne mutanen da suke shagala da duniya, watan kinaya ce akan shagala da duniya da kuma rashin natsuwa da yawan jayayya, domin duk wanda yake ɗaga murya a kasuwa.
Ko dai wanda ya shagala da jayayya, kaza ne kuɗin shi ba kaza ba ne, wato dai ba wanda ya shagala da duniya ba ne. Sannan kuma ba wanda yake jayayya, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wato sauke murya, kamar yadda muke cewa kullum in mun zo cikin irin wannan. Wannan ba yana nufin rage himman mutane akan su tashi su sana'a bane, amma dai yana nufin mutum ya shiga kasuwa ma da irin niyyar da yake shiga masallaci. Wato ina nufin niyyansa a kasuwan ma zai yi ne don Allah, zai yi ne don ibada. Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathira. Ya zama niyyansa ibada ne ga Allah subhanahu wataala. Wala mutazayyinin, an ruwaita wala mutadayyinin, duk dai abin da ake nufi wala mutazayyinin bil fuhshi, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai kwalliya ne da alfasha ba. Wato kwalliya da alfasha irin abin da muke gani yanzu, kamar misali a mutane za a yi biki, za a yi ɗaura aure, kaga ana ta tara kuɗi, ana so a je a yi party, ana so a je a yi taro, a yi bidi'a, a yi maguzanci, ko a taru, a kila ma a hada da fasikanci ta hanyar shiga da ta hanyar cakuɗan maza da mata da ta hanyar raye-raye da kaɗe-kaɗe. Kuma gwargwadon yadda mutum ya yi wannan, gwargwadon yadda zai samu wato jinjina da yabo daga community, cewan kai, ai bikin wance ai yayi kyau, ko bikin wane ai yayi kyau. Wato dai mutum ya zama yana alfasha ya zama shine abin kwalliyansa, shine abin alfaharinsa, shine abin nunawansa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko da yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam laysa muqarifan wala shay'an qalilan lil fahsha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kusantan alfuhush komin kankantansa. To amma anan la mutazayyinin da ake nufi, watan an faɗi sifa ce ta mubalaga cikin wannan abin don a nuna nisantar da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga mafi kankantansa sallallahu alaihi wa sallam. Don haka dai wannan ba sifa ce ta mutanen zaka ga nan masar masa da lafiya, ba zai iya miƙewa ba, ba zai iya tashi ba da kansa ko haka. Wato dole dai sai wani abu na lafiyansa ya rasa shi, ko jinsa ya rauni, ko a cikin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alu baitihi, akwai waɗanda dukansu sun yi shekaru kuma sun rasa ganinsu, ko a Sayyidina Al-Abbas da ɗansa Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin da wasunsu da yawa sun yi shekaru kuma sun rasa ganinsu. To Allah subhanahu wataala ba zai yardar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wannan ba, shi yasa sai ya karɓe shi, ko da ko irin kaiwa shekarun da ba za a miƙe ba ne sai da taimakon wani. Ko kamar yanzu misali generation ɗin air condition, da an kai shekara 65 to ba galiban sai kaga ba za a iya sujada a taso tsaye ba, in dai ba a ƙauye mutum ya tashi ba, ba zai iya sujada ya taso da kanshi ba. Kila sai kaga an fara sallah da yar karamar kujera. To Allah subhanahu wataala ba zai bar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yanayin ba, shi yasa har shekarun da zai rayu sai da ya zaɓan mashi adadin su. Komai dai mun yi bayanin wannan gwargwado a baya, kuma abin da aka saba magana a kai ne. Wa ahabu lahu kulla khulqin, watan kulli li kulli jamilin anan dukkan abin da ya abu mai kyau a halittansa sallallahu alaihi wasallama, a bi'ansa, shi yasa komai nashi zaɓen masa. Iyalinsa su ne mafi tsarkin iyali, inda da wanda ya fi su tsarki, inda da wata mace da ta fi su tsarki, to da ita Allah zai zaɓar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Duk da dai wannan ahlal baiti ana nufin iyali ne, ba baitu nuzulihi ba kawai, hadda iyalinsa gaba ɗaya. Ko da yake siyakin ayoyin yana magana akan iyalin gidan nasa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watan iyalin aure, amma dama'ir din wannan wajen kuma yana nuni cewa ana magana akan iyalansa ne sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Haka Allah ya zaɓa masa, haka sahabbansa. In dai Allah zai zaɓa masa garin da za a haife shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da garin da zai hijira zuwa gare shi, da Kana tunanin kuma zai bar zaɓen masa sahabban da za su zama tare da shi sallallahu alaihi wa sallam? Saboda haka dukansu zaɓaɓɓu ne. Ko da yake gaskiya ne akwai munafukai a bi'an sahabbai, hadisi ya tabbatar, amma in ka lura za ka ga waɗannan munafukan, in ba wanda aka sani ake la'anta ba, to ba sa cikin waɗanda ake ambata a sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai wanda suka gan shi. Ko da yake ma'anan sahabi a wajen malaman tarihi daban, ma'anan sahabi a wajen malaman sira daban, ma'anan sahabi a wajen malaman fiqhu daban, ma'anan sahabi a wajen malaman hadisi, afwan, daban, a wajen malaman sira daban, a wajen malaman fiqhu daban. To muna magana wajen malaman sira din, wanda suka gan shi. Ai kaga a Hajjatul Wada wajen mutum 100,000 da wani abu ko, dukansu kuma sun cika ma'anan sahabi. Musliman ra'an nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa mata alal islam ko. Amma galiban in aka ce maka suwaye sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ce wanda suka nakalto mana sirar rayuwansa, suka nakalto mana rayuwansa da hadisinsa da abin da ya shafi wannan. To idan zaka ambaci waɗannan, in ba malami mutakhassis na ilimin hadisi ba, in aka baka biro, takarda, duk yanda kake da ilimi, aka kulle ka a ɗaki, in ba karatunka dama ilimin wannan bane, aka ce rubuta sunan da ka kawai rubuta sunan sahabi 100, sai ka fara gumi. A ce rubuta 100, sai ka fara gumi. To malami na gaske ne za a ce ya rubuta 500 cikin 100,000 da wani abu fa, da ka ya rubuta maka 500. Saboda mene? Saboda waɗanda suke sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ma'anan sahabi na fiqihu, to ai dama ba su da yawa. To waɗannan kuma su ne ake nufi idan aka ambaci sahabbai galiban, wanda hankali ke tafiya zuwa gare su. To kuma a dukansu zaɓaɓɓu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ganar da mu. To haka dai a babin madda Allah yana zaɓen masa komai mafi kyau. Haka kuma a babin halaye, a babin ma'ana kenan. Wa ahabu lahu kulla khuluqin karim, ina mashi baiwan duk wani hali mai kyau, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wani hali mai kyau. Wa innaka la'ala khuluqin azim, duk wani hali mai kyau Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafificinsa. Wa aj'alu sakinata libasahu, kuma na sanya sakina, natsuwa, natsuwa irin na imani. Akwai natsuwa kila ko saboda arziki, ko saboda mallakan abin duniya, ko saboda dalilai dai. Akwai kuma natsuwa na imani. Natsuwa na imani shine irin natsuwan da ba zata bai firgita shi, abin da yake zuwa ba zato ba ya firgita shi. Kuma tawajju, watan wani abu ya faɗo mai tsanani, baya rasar masa da imaninsa, komin girman musiba yana nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baya rasar masa da imaninsa, baya samun kanshi a cikin wani hali da zai fita daga cikin hayyacinsa ko imaninsa. To wannan shine sakina na imani. To an sa shi ya zama watan riga ta ciki. Watan an ce libas a nan ana nufin rigan da take ciki. Kamar yanzu misali mutum in zai sa tufafi, ba yakan sa wata sannan ya kawo ta ya ɗaura ba, to ta cikin ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wal birra shi'arahu, dithar kenan. Wal birra shi'arahu, sannan biyayya da ta'a ga Allah subhanahu wa ta'ala shine kuma abin da ya lulluɓe shi, wata rigansa da ita kuma ƙari akan wannan dithar ɗin. Wattaqwa damirahu, kuma damir ɗinsa, watan abin da ke ɓoye a cikin zuciyarsa. An ce albirra shi'arahu, kar ka ɗauka kawai bayyana bir ɗin ake yi, sai ya ce maka kuma wattaqwa damirahu, a ɓoyen cikin zuciyansa kuma ya ba abin da ya ƙunsa banda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hikmata maqulahu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duk abin da zai fitar zai faɗa da bakinsa sallallahu alaihi wasallama sai ya cika da hikima. Utitu jawami alkalimi ko a.
Saboda haka duk abin da zai faɗi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa malamai da yawa suke cewa duk inda ka ji alhikma alqur'ani yana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda gaji nan ma wannan shi ma al-Imam Iyad yana faɗin makamancin haka. Wasidqa wal wafa'a tabi'atahu, kuma gaskiya da cika alƙawari, sawa'un alƙawari ne na tsakanin bawa da Allah ko alƙawari ne na tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa, ko tsakanin bawa da Allah, wa aufu bil ahdi, ko innal ahda kana mas'ula, tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa, ya ayyuhal ladhina amanu aufu bil uqudi. To duka dai ana buƙatan wannan wafa ɗin. To wal wafa'a tabi'atahu, shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabi'a ne, jibilla ce, ba wani abu ne muktasabi ko wani abu ne da ake wahalan samar da shi ba. A'a, cikin ɗabi'ansa ne sallallahu alaihi wa sallama cika alkawari da gaskiya sallallahu alaihi wa sallam. Mun san dai yanda Larabawa ma kafin musulunci suke kiran shi sallallahu alaihi wa sallam as-sadiqul amin. Wal afwa wal ma'rufa khuluquhu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yafewa da kyautatawa, ba yafewa kawai ba, a'a, kuma a biyafewa da kyautatawa, a biyafewa watan bayan an yafe kuma a kyautata, ya zama shine halinsa sallallahu alaihi wa sallam. Wal adla siratahu, kuma adalci shine siransa, watan hanyar da yake bi a rayuwa, watan dai shine rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Wal haqqa shari'atahu, kuma gaskiya shine shari'arsa sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa wani malami, Allah ya saka masa da alkhairi, yake cewa duk abin da kaga ya saba da adalci kuma aka ce maka shari'ar musulunci ne, a wannan fahimtar wani malami ne, ba shari'ar annabi bane. Duk abin da kaga ya saba da hikima kuma aka ce maka shari'ar musulunci ne, to ba shari'ar annabi bane sallallahu alaihi wasallam, wallahi fahimtar wannan malamin ne. Duk abin da kaga ya saba da sauƙaƙawa ga mutane, sauƙaƙawa ga al'umma, aka ce maka shari'ar musulunci ne, wallahi ba shari'ar musulunci bane. Fahimtar malamin da ya maka bayani ne ko malamin da ya karanto littafinsa, amma ba shi ne abin da Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa ba. Watan addin gaba ɗayansa yusrun adlun kulluhu wa rahmatun kulluhu wa hikmatun kulluhu. Duk inda kaga an fita daga waɗannan, an fita daga sauƙaƙawa, an fita daga adalci, an fita daga hikima, an fita daga rahma zuwa saɓaninsu, to ba musulunci ba ne. Wannan kuma shine abin da malaman maqasidu shari'a suke zurfafawa cikin karantar da mutane. Idan mutum yana karanta maqasidu shari'a, zai kai lokacin da idan aka ce mashi ga hukunci, zai ce wannan ba hukuncin musulunci ba ne. Kamar yadda malaman hadisi suke cewa su ne a wato sayarifa ko masu bambanci a za'if da mai kyau na hadisi, ta yadda suke jin ƙanshin magana saboda sabawansu da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka ce masu hadisi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka kawo hadisi, ba wai sai sun san isnadin shi ba, kawai a jikinsu za su ji eh wannan maganan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda sabansu da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma masalu da na shari'ar musulunci. Wal huda imamahu, kuma kullum shiriya. Akramakallah, ko za a samu ruwa da Allah. Kullum shiriya shine jagoransa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal islam millatahu, kuma musulunci ita ce hanyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Ahmad yasmahu, kuma Allah ya sanya sunansa Ahmadu. Wa ahdi bihi ba'd ad-dalala, kuma ina shiryarwa da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan bata. Wa u'allimu bihi ba'da al-jahala, watan da al'umma na cikin bata, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo manzon Allah. Wa u'allimu bihi ba'da al-jahala, kuma ina ilmantarwa da shi bayan jahilci. Da suna cikin jahilci, Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ilmantar da su. Wa arfa'u bihi ba'da al-khamala, kuma da suna cikin watan zama ba kowa ba, ba wanda ya san su, Larabawa musamman, watan al'umma suka zo suka zama maɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci, cikin ƙasa da shekara 50 da aiko shi sallallahu alaihi wa sallam, sai da mafi yawan duniya na wannan lokacin ta zama ƙarƙashin adalcin musulunci. Wa usammi bihi ba'da nukra, wato da wanda yake ba kowa ba, idan ya jibinci manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya zama komai. Ko walimla wa izzul abdi izzu malikihi, in ya jibinci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama wani abu. Da na kira ne shi, da shi ba wani abu bane, ba wanda ya san shi, amma saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama kowa ya san shi. Su Sayyidina Umar fa, su Sayyidina Abubakar sun rayu shekara 40, 30 da wani abu, shekara 30, 20 da wani abu, misali 30 da wani abu, wasu su 40 da wani abu din kafin musulunci. Suna nan mutane kamar kowa a gari, mutane kamar duk mutane, yadda duk mutane suke, da 'yan kasuwa da masu jima da masu saƙa da masu dako da sauransu irinsu. Amma da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo, sai gashi ya sana'anta Sayyiduna Umar har ana cewa ana sa shi cikin mafi azaman jagorori a tarihin ɗan adam. Mutum fa kawai daga a wani gari daga cikin garuruwa yana kai kawon shi cikin mutane kaman kowa. To haka kuma aka yi ta sana'anta mazaje suka zama wato waɗanda babu irinsu a tarihi da itirafin duniya gaba ɗaya. Ba wani azim, duk wani azim watan maɗaukaki in ka lura yana samun ɗaukaka ya sana'anta mazaje, amma ana buƙatan aƙalla generation biyu ko uku kafin waɗanda ya sana'anta su zama watan sana'antawansa, in dai daga zero za a fara sana'ansa, su zama ƙimma cikin al'umma. Ban san ko an fahimta ba. An fahimta ko? Ba wanda zai zo ya ɗauki al'umma daga zero ya same suna cikin wannan nukra ɗin da jahala da hamala, ya ɗaga su a lokaci ɗaya. Wannan generation na farko ɗin su zo su jagoranci duniya, zama ba irin su a komai. Ba a yi. Abin da ake yi sai dai ya fara. Idan ya fara, su kuma waɗannan su amfani da abin da suka amfana, ana ce mashi al-rasidu tarakumi ko, sai su amfana da abin da suka amfana, su ma su shigar a cikin wanda za su karantar. Sai a sami generation ɗaya, biyu, uku, wani lokaci har kai 10 ko 20 ma, sai ka ga dalilin koyarwansa an sami ɗaukaka. Amma ba wani wanda zai zo kawai ya sami mutane suna zero ya kai su kimma. Ba a yi, ba ɗabi'an sana'antarwa ba ne, sai dai idan sana'antarwar manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma da itirafin duka, har Turawa da kowa da wanda ba musulmi ba, duk wanda ya karanta tarihin rayuwar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da rayuwar sahabbansa yayi itirafi da wannan. Wa ukthiru bihi ba'da al-qilla, kuma ina yawaitawa da shi bayan karanta. Da kuna nan ba ku da yawa, ku ba komai ba, ba a lissafi da ku, amma sai ku zo ku zama kun fi kowa yawa. Wannan kuma a duk duniya al'ummar musulmi duk inda suka shiga, to insha Allahu tun ana ƙirga su da yatsu har sai sun zo ana faɗinsu, sannan a faɗi wasunsu a duk duniya. Har Europe yanzu ba abin da suke watan tawakko a gaba mafi kusanci, mafi yawan ƙasashen Europe, kamar cewa nan da wasu shekaru addinin musulunci zai zama addini na farko a waɗannan ƙasashen, saboda yanda Al'umman ke hauhawa, kuma yanda yake addinin fitra. Kuma abin da zai baka sha'awa a irin waɗannan ƙasashen, kusan rabin al'umman musulmi, ƙaruwan musulman da rabi ba wai ta haihuwa ba ne, a'a, ta karɓan musuluncin, sun yadda da musuluncin ne sun karɓa. Saboda ba addinin da ake shiga cikin shi saboda ilimi da fitra, duk mutumin da yake da fitra salima yake saurin iya karɓan shi kamar addinin musulunci. Ba addinin da a tarihi ba a taba ba mutane su zo su yaƙe ku, su yi nasara a kanku, su karkashe ku, bayan shekara 3, 4, 5 su karɓi addinin ku su koma almajiranku. Ba a taba ba sai musulunci. Ko Tatar haka suka shigo suka yi duk abin da suka yi a daular musulunci. Mun san kissan yadda sai da suka mai da Dajla ta zama ruwanta ya koma baki saboda jini da tawadar littafan da suka yi ta kona, wai don su karar da turas ɗin musulunci, duk wani heritage, duk wani ilimi na addinin musulunci ya zama an yi tsamsin shi ba shi a bayan ƙasa. Ni yanzu ba kenan abin da ya kawo su kenan. Amma cikin ƙasa da ikt ɗaya sai ga su sun koma addinin musulunci, sun koma suke wa hidima, suke nemo malamai da Allah abin nan da suka ɓatar suka wawwatsa cikin ruwa, a nemo malaman da suka haddace su ƙara rubutawa su su biya. Sai addinin musulunci. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa ugni bihi ba'da al'aila. Kuma ina azurtawa da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, bayan talauci. Kaga Allah ba ya ce tara iyali da yawa talauci ne ko? Al'aila tara iyali da yawa kenan ko? Wata ma'anan shi ana kiran shi da haka, ka tara iyali da an fa baka da hali, in kai ba sarki bane ko attajiri, in kai sarki ne ko attajiri ko mai hali, ko kana rayuwa a ƙauye inda in ka tara su da yawa za su taya ka noma, Allah ya bada sa'a. Amma in ba haka ba, kana ɗan albashinka ka je ka tara 'ya'ya su yawa, a ba ka da yadda za ka ɗauki nauyinsu, ba ka da yadda za ka kula da rayuwansu, to wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Wa ajma'u bihi ba'da al-furqa, kuma ina haɗa mutane da shi sallallahu alaihi wasallama bayan rarraba, watan bayan suna rabe da in zo in haɗa su. Wa u'allifu bihi baina qulubin mukhtalifa, kuma ina haɗa da shi dai sallallahu alaihi wasallama, da shi ɗin dai shine sanadarin na Allah na yin wannan. Ina haɗa zukata wanda suke watsatsu da rarrababbu, ina haɗawa da shi. Wa ahwa'a qulubin mukhtalifa wa ahwa'in mutashattita, ko wa ahwa'a mutashattita duk ɗaya ne ko malaman nahau in an ce wa ahwa'in bil itba'i yayi, ko wa ahwa'a a shi ma duk yayi dai. Wa ahwa'in mutashattita, qulubin mukhtalifa wa ahwa'in mutashattita. A rabbas samawati wa ma azlalna, ko wa rabbal ardina wa ma aqlalna, ko wal ardina wa ma aqlalna wa shayatini wa ma adlalna. Wa umamin mutafarriqa, kuma ina haɗa al'ummu rarrababbu wanda suke da sun rarrabu, sai dalilin musulunci ya zama sai ka zo aikin haji ko ka ga 'yan uwanta al'ummu daban-daban sun zo duka ƙarƙashin mizalla ɗaya, wanda addinin musulunci, 'yan uwantan musulunci yake mantar da su dukkan sauran 'yan uwanta, dangantakar musulunci take mantar da su dukkan sauran dangantaka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa aj'alu ummatahu khaira ummatin ukhrijat linnas, kuma nake sanya al'ummansa ta zama mafi alkhairin al'ummar da aka fitar a bayan ƙasa. A wasu malamai suka ce a nan ma da an ce wa aj'alu bihi ummatahu, to amma tana ce ummatahu damirin ya koma zuwa gare shi, ai falalan dai nashi ne sallallahu alaihi wasallam har yanzu saboda shin ne ko a Amma dai su suka ce ai dai jin daɗi dai kamar irin can yanda Busiri ya ce ko lamma da Allah da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli bi afdalir rusuli kunna afdalal umami, bi afdalir rusuli kunna afdalal umami. Da Allah. To ina ganin lokaci ya tafi, za mu haƙura haka nan da wannan hadisin, sai mu bar abin da ya rage lokaci don tambayoyi, tambaya ɗaya, biyu, uku in akwai insha Allah. Allah ya taimake mu, sai ranar Asabar kuma in Allah yadda za mu ci gaba insha Allah. Na akramakallah.
Ya ce yana kan maganin bin sallah. Misali kamar ka zo za ka yi bi liman sallah, ko da za ka zo ya yi raka'a ɗaya, yana ta ruku'u, ya yi kabbaran harama sai ka bi shi. Idan aka cika sallah, sallar da za ka kawo shi ne a bayyane kamar sallar isha misali, ko a asirce? Sannan idan kana bin liman sallah, ko da ta bayyane ne, idan yana karatu wajibi ne sai ka karanta Fatiha ko kuma?
A tambayoyi biyu kai daban-daban, jazakallahu khairan. Ya ce idan kana bin liman masbuki, mutumin da bai sami raka'an farko ba a sallah jahariya kamar la'az magriba ko isha, to in yazo zai rama wannan raka'an da ya rasa, zai rama a bayyane ne ko a asirce? Tambayarsa ta farko. Sannan tambayarsa ta biyu ya ce idan kana bin liman sallah jahariya, tunda an ce dole mutum shi ma yi karatun Fatiha, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, to dole ne ko liman a bayyane yake sallah sai kai ma ka bayyana karatun, sai ka yi karatun Fatiha a zuciyanka? Jamil. Amsan tambaya ta farko, matsalan saɓani ne. Saboda hadisin idza thuwiba fi salati fala ta'tuha wa antum tas'aun wa atuha wa alaykumus sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum, wani riwaya faqdu, wani riwaya fa'atimmu. To wasu sai suka fahimci ai ma fatakum fa'atimmu, saboda haka ij'al akhira salatika awwalaha wa atimma salataka, saboda haka abin da ka samu tare liman shine farkon sallanka, dan haka in ka zo kawai zaka karanta Fatiha ne ɗaya a asirce a raka'an ƙarshe. Misali in magriba ce, zaka tashi karanto Fatiha a asirce saboda itmam zaka yi. Malaman Malikiya sai suka ce a'a, ai kun ɗauki sashin hadisin kun bar sashi, har riwayan atimmu ɗin, domin ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yau ma fatakum, ma fatakum fa'atimmu, saboda haka ai abin da kuka rasa ne za ku ƙara da shi. To abin da ka rasa kuwa raka'a ce mai Fatiha da sura, saboda haka ba za ka zo rama ta ka yi wata raka'a daban da ka riga ka same ta ba. Raka'a mai sura mai Fatiha kam ai ka riga ka same ta cikin sallah a raka'a ta biyu ta liman, ko ta ukun liman ta biyunka ko. Saboda haka sai suka ce Fatiha da sura za a yi. To shin a bayyane za a yi ko a asirce wannan raka'an da za a rama din? A nan malaman Malikiya sai suka yi saɓani. Wasu sai suka jam'i tsakanin hadithain ɗin, sai suka ce to itmamun fil af'ali wa qada'un fil aqwali, saboda haka zaka rama abin da ka rasa a bayyane, tunda abin da ka rasa a bayyane ne zaka rama shi a bayyane, kuma cikin aqwal ne zaka rama shi a bayyane. Amma ƙauli mafi shahara a malikiyan har yanzu shine zaka rama kai mura'atun wajen, tunda wajen raka'ar ƙarshe ne wajen, kuma ma fatakun fa'atinmu, to za ka yi itimami, za ka yi ƙaza'i, za ka yi itimami ta hanyar yin ta a asirce saboda bayan tahiya ne, duk raka'an da take zuwa bayan tahiya kuma a asirce ake yin ta. Za ka yi ƙaza'i ta hanyar yin Fatiha da sura saboda raka'ar farko ne, saboda haka ka haɗa ƙaza'i da itmami. An fahimta?
To, a ba fahimta ba? Ikon Allah. To, shi ya fahimta, da haka kai kuma bari amsa maka yadda za ka fahimta. Karama Fatiha da sura a asirce. Allah ya taimake mu. Ina zuwa, yana tambaya ta biyu. Karanta karatu bayan liman. Idan liman yana sallah jahariya kuma kana jin shi, to wajibinka a ƙaulin kusan dukkan malamai shine saurara. Ko idza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Saboda haka wajibinka shine saurara. Amma idan misali ba loudspeaker, liman na gaba, kai kana can wani sahu na baya, baka jin karatun liman, to ba laifi kai ma kai karatunka a zuciyanka tunda baka jin shi. Amma matukan kana jin shi, to saurara shine wajibinka. Wallahu a'lam. Na'am, akramakallah.
Bisa ga karatun ka da kai
Na'am.
Bisa ga karatun nan da ka yi mana na wadda suka zo suka yaƙi musulunci, suka kwashi littattafansu suka jefa a teku. Presently ƙasan wanda ta yi wannan yaƙi tana Turkey ne ko Spain ko Qatar?
Ba ta ko ɗaya. Ya ce ƙasan waɗanda suka zo suka yi wannan yaƙin mutanen Turkey ne ko Spain ko Qatar? Ba ko ɗaya ba ne. Ina zaton mutanen wurin su Indonesia ne da waton sashin Indiya dai da wurin su Indonesia ɗin nan, Indonesia ina zato da su menene ake cewa a nan dai waɗannan al'umman ne waɗannan masu ɗan dai jiki-jikin nan dai marasa tsawo. To su ne mutanen da mutanen Magul suka fito. Ai Magul ɗin ma ƙabila ce sananniya ko? Bangladesh? A'a, a'a, wuraren dai su Indonesia ina zato. Na akraman kallah.
Malam, batun yin sallah ne, kamar a mutum ya je umra a Makka, akwai hotel da suke around ɗin nan, za a ga akwai loudspeaker har cikin ɗaki, cikin hotel. So mutum zai tashi kamar an kira sallah a cikin, akwai ana sallah a cikin masallaci a cikin hotel. Za ka tashi ka nafila akan nafilan shigan masallaci, za ka iya nafilan kuma a cikin hotel naka nan za ka iya itikafi inda kana hotel ne kuma gashi yana cikin abin nan.
Na gane tambaya.
Za ka je ka cikin haram ya fi cikin haram kusa da Ka'aba ya fi muhimmanci.
To, wannan tambaya ce tana da ɗan wahala, saboda tana da alaƙa ne kawai da masalih da maslaha da mafsada da wasu abubuwa. Ya ce idan mutum ya je haram, waɗannan hotels da suke garansu, shi yasa sai su ware wani wuri a ce nan wajen sallah ne a ciki. Na san tambayin ka akan ɗakin ka kai, amma na ɗan faɗaɗa kaɗan ne, zan dawo kan ɗaki ɗin. Sukan ware wani wuri wanda za a ga galiban wurin ma kana kallon harami, ƙila ma wasu masu sallan suna nan kusa da kai ko a ƙasan inda kake, ya danganta dai da wajen da kake ɗin da hotel ɗin. A wata waɗannan dai hotels na gefen haram gaba ɗaya. To sai ce to za ka yi sallah a cikinsu, yana daidai da ka yi sallah cikin haram, kuma za ka iya tahiyatul masjid. To amma a tahiyatul masjid ce a ɗakinka. To kuma za ka yi itikafi a ciki. To sallah a ciki, musamman an tashi an zo waɗannan wuraren sallolin, wuraren sallah ba daga cikin ɗaki ba. To lallai ina ganin kamar sallah ne cikin haram. Da ni ma ba na yi, amma kwanan nan zuwa na umra na ƙarshe sai wani da muke tare yake ce min ai abin da ya sa ake sallah a nan wajen, ni ban taɓa kula da hikiman ba. Ya ce saboda in ka lura babu shimfiɗa a wajen nan inda za mu fita yanzu kake so mu fita mu je mu yi sallah, saboda da an tada sallah galiban ana rufe ƙofofin cikin haram in ya cika. To zai zama in za ka yi sallah sai dai ka yi a haraban nan da mutane ke tattakawa suna bi. To in ba akwai shimfiɗu ba, in mutum ya fita a nan wajen ya je ma kila yana haɗa sahu da wata mace, kuma babu shimfiɗu da sauran abubuwa. To shi yasa aka ware waɗannan wuraren wanda suke ba su da wani bambanci a haƙiƙa da wannan haraban na waje ɗin da ni misali na fi so in ga cewa na fita nan wajen na yi sallah. To don haka sallah dai a salawatul khams a wannan wuraren suna daidai da sallah cikin harami insha Allah. Amma ɗaki a'a. Ban ce mutum ba ya da ladan sallah ba ko bai yi sallah ba, amma dai bai dace ba mutum ya zauna cikin ɗaki, saboda kaga shi manufan sallah gaba ɗaya, in ka tuna hadisin ma, na kusa in yi umarni da a tada sallah, in yi ma wani umarni ya tada ikama, in tafi gidajen waɗanda ba su fito masallaci ba. So cikin manufofin sallah akwai fitowa da haɗuwa ɗin da haɗuwan al'umman musulmi wuri ɗaya da sauransu, wanda duk za a rasa shi idan kowa ya ce to shikenan daga cikin ɗaki na a hotel bari in bi, da haɗa sahu da sauransu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba a cikin Alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi da makamantan wannan. Dan haka banda cikin ɗaki. Idan ka zo wannan wajen za ka iya tahiyatul masjid saboda niyanka masallaci ne, amma cikin ɗaki ba za ka yi tahiyatul masjid ba, za ka yi dai nafila wacce ake yi na kafin sallah ko bayan sallah, amma ba za ka yi tahiyatul masjid a cikin ɗaki da niyan wai masallaci ba. Wannan kenan. Itikafi ma ba za ka yi itikafi a ɗakin ba, amma ba laifi in ka ji bacci kana masallaci ka dawo ɗakinka in kana irin waɗannan hotels ɗin, ka kwanta kai bacci, in ka farka kai wanka ka koma cikin masallaci. Ina ganin wannan kuma ba laifi saboda shi ma wasu maslahohi da ke tattare da shi. Amma ka san itikafi wani nau'in ibada ne wanda yana da sharuɗa da yawa, so ba zai dace da a yi shi daga cikin ɗakin hotel da yake cikin harami ba. Wallahu alam. Na'am. Na'am.
Kuma ya godiya ya waɗanda suka ji ba su ce da shi komai ba. Ko wani hukunci?
Kila ba su san ana ce da shi komai ba ne. Kar ya damu, kila ba su sani ba ne. Ya kamata su yi mashi tarahum, amma in ba su sani ba shi kenan sai a yi masu uzuri. Na'am.
Sai tambaya ta biyu, kamar mutane da suke zama
A zamanin nan ƙasar da muke ciki mutane na watsi da farillai. Akramakallah, kana tambaya akan irin waɗannan abubuwan. Ƙasar da ake wasa da farilla, ai ba wai ya atishawa su tashmit ɗinsa, wannan muhimmi ne, sunna ce mai ƙarfi, amma kafin nan su ba shi abin da zai sa a cikin shi ma, su taimake shi cikin abubuwa da yawa wanda wasu sunnoni masu ƙarfi da ake buƙata a cikin al'umma su suka fi muhimmancin mu muhimmanta kira zuwa ga tabbatar da su, duk da ba kuma don raina waɗancan sauran sunan ɗin ba. Na.
Tambaya ta biyu, kamar mutane haka da suke zama maciya maciya wajen hira, ta jayayya, ta hira, to su waɗannan maganganu da ake ce iri-iri, su ma za a yi rikodin ɗinsu?
To Allah da ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada da sauran makamantan waɗannan. Saboda haka duk abin da mutum ya aikata babba da ƙarami zai same shi ranar tashin kiyama. Sai dai Allah mai iko ne in ya so har babban ma fari da yake wanke shi ba, in kai alola ka kurkura baki yana wanke irin waɗannan laifuka, amma ba dalili na cewa a ci gaba da yi ba. Har manyan ma, manyan duk girman laifi ka kaddara in Allah ya so yafewa. La ilaha illallah. Duk girman laifi fa in Allah ya so yafewa sai ya ce shikenan, ba dai an ce laifin wai babba ba ne ya kai girman masallacin nan, sai ya koro mashi afuwa daidai girman Abuja. Shine la'alla rahmatar rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani. Sai a koro mashi rahamar da ta linka girman wannan laifin sau 1000. Ka ji wannan? Kai in Allah ya so, ba dai mala'iku ne aka ce suna rubutawa ba, sai ya mantar da su. Sai ya mantar da su. Allah mai iko ne akan haka, sai ya mantar da su. Yanda kai mai editing, ka san editor ko? Mai editan video yake editing, cire wani waje ya haɗa da wani waje, ko na audio ya yanke wani waje ya zubar, ko ya jefa trash ko. To haka Allah zai yi in ya so a cikin rayuwanka. Ka yi wani laifi wani lokaci, sai a ƙarfe 5 ne zuwa 5:30 kai laifin. In aka zo ƙarfe 4:59, sai a yanke ƙarfe 5 daidai, sai a jona 4:59 da 5:31, sai su wuce a rayuwanka. 5 daidai zuwa 5:30 ya fita daga cikin rayuwanka gaba ɗaya. Ba maganan ma wai yafewa ba, amma cire shi cikin aikinka. Kai, in Allah ya so sai kai laifin a rubuta lada, kai zunubin ana rubuta lada in Allah ya so. Eh, in Allah ya so. Gafaran Allah da rahamarsa ba wasa bane. Gafaran Allah da rahamarsa ba wasa bane. Sai mutum ya laifin ana rubuta lada. Wallahi. Allah ya taimake mu. Na sallu ala nabi. To akramakallah, sai ka zama na ƙarshe dan na san lokacin sallah.
Maganar da karatun da kai mana, maganar marasa ƙarfin da suke tara ‘ya'ya su kasa riƙewa, rashin falalan shi, ni ma dai na gamsu da wannan. Wanda malam zai ce game da karatun da muka saba yi cewa an ce akwai hadisi da
Tanakahu tanasalu.
A yaɗa zuri'a saboda zai alfahari da ranar.
To ai alfahari ana yi ne da wanda suka cancanci alfahari, ba da mashaya, taron mashaya, taron jahilai, taron zaune gari banza, taron wannan ayyuyuyu ne. Su ne karmamin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakinnakum kasir lakinnakum gutha'un ka gutha'is sayl. Ai ba da gusa'us saili manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari ba. Don Allah ka bar wannan tambayar ranar Asabar, in Allah ya sa an tuna min zan fara da shi insha Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, yana alfahari da yawan mu, amma yawan mazaje, yawan wanda suka cancanci, suke da sifofin nunawa, malamai, salihai, mutanen kirki, masu amfanan ƙasa, masu amfanan al'umma, masana, irin da waɗannan sifofin, ba yuyuyu da taron mashaya. Yanzu dalilin wannan hayayyafan ba tsari, ba daman ba da ilimi, ba daman kula da ba da tarbiyya, ba daman duk wani abu, mafi yawa ba dama, ya haifar da yara 'yan shekara 12, 13 zuwa shekara 22 da 3 da 5, in ka sa su a layi a arewacin Najeriya, da ƙyar rabi za su tsira ba mashaya ba. Da ƙyar 50% za su tsira ba mashaya ne su ba. Ko? To yanzu da waɗannan ne kake tunani, ake tunanin a ce za a yi alfahari? Alfaharin me za a yi da waɗannan? Ko babansu ma bi alfahari da su, balle sayyidul awwalina wal akhirina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So da gaskiya ba irin haihuwan da ake nufi a yi ta hayayyafa ba tsari, babu halin ba da lokaci. Mafi yawan mutane in aka ce hali suna tunanin halin kuɗi. Da yawa daga masu kuɗi ma su ma bai cancanta su hayayyafa da yawa ba, saboda ba su da lokacin baiwa 'ya'yan tarbiyyan da ya waje ba. Sun haifi 'ya'yan sun bar wa Justiana ko Stella ta kula masu da ita, ta kula mashi da su. Shi yasa abubuwa da yawa suke faruwa. Na tun wajen shekara 15 ko 20 na karanta wani report da aka yi akan America. Aka ce generations ɗin da za su zo a wannan lokacin zuwa wajen shekaru 50 duka suna da matsalan ƙwaƙwalwa, saboda 'yan aiki suka rene su, ba wannan tausayin na uwa da 'ya a tsakaninsu da wanda suka kula da su. Uwar ta fita ta tafi aiki, uban ya fita ya tafi nema, an bar su da 'yan aiki. Saboda haka ba su sami kulan da ya wajaba da tausayin da ya wajaba na iyaye ba. Don haka za su taso suna da matsaloli da yawa wanda yake kuma zai zama vices. Kuma su muke kafawa da su yanzu cikin al'umma. Abu da yawa da ke faruwa abin mamaki, mu ɗin nan da muna ganin shekaru mu ba yawa ne da su ba, amma in ka koma shekara 30 baya, 30 kawai ko 40 a arewa, a Kano da Kaduna, wasu abu da Zaria, banda Kaduna, to dan Kaduna bariki ne kila ya faru, amma har Kaduna da Jos a matsayinsu na bariki ɗin, in ka koma shekara 30 40 baya, wasu abubuwa da ke faruwa yanzu a arewacin Najeriya, Wallahi sai dai ka karanta labari a ce, "Oh, wannan mutane ne kuwa suka aikata wannan?" Ka ji ɗa ya kashe mahaifi ko mahaifiya, uba yana neman ‘yar da ya haifa. Irin dai waɗannan baƙin abubuwan da ko a duniyar dabbobi za ka yi mamakin faruwan shi. To, mun san dalilan faruwan irin waɗannan abubuwan da makamantansu wanda suke yanzu abin mamaki, wato sun zama ba baƙin abubuwa ba a mujtama'at ɗinmu. Wannan kaɗai ya isa a zauna a yi karatu mai tsawo, a yi bitan shi, a mai da hankali a rayuwa a kansa. Ba ma abin da yake cikin mafi girman wajibanmu mu kula da su, mu mai da hankali a kansu, kamar wannan bala'in da yake fuskantar al'ummarmu. Allah ya kare. Kuma sannan ga bandits a daji, ga munharifun masu tsatsauran fahimta addini da sauransu suna can, su kuma sun kafa koma kowannensu da sauran nau'o'in mutane. A nan kuma kai a gari ka watsar da wanda ka haifa ɗin. Allah ya kare mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin, salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.